نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa musulmi, bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da yammaci na ranar Lahadi a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, a masallaci da aka yi masa take da sunan masallacin tunawa da babban malami kuma uba a gare mu, Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah. Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, Allah ya karɓi ayyukansa na ƙwarai, Allah kuma ya albarkaci iyalansa, Allah ya sa yana gidan aljanna. Yau insha Allah ta'ala, kamar da muka alkawarta, akwai lakca da muka yi ta fata a wancan lokacin da dama ta samu za mu gabatar, Allah bai yi ba, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Za muka ce ranar Juma'a insha Allah ta'ala za mu gabatar da lakca nan. To sai kuma Allah ya albarkace mu da zuwan ɗaya daga cikin matasa waɗanda suke kira zuwa ga addinin Musulunci. Allah ya sanya albarka wa da'awarsa. Muna masa addu'a Allah ya karfafe shi da tabbatar da shi da tafiya akan sunna. Shine Malam Adam Asha kai kawo mana ziyara a Dutsen Tanshi, wanda kuma ya kada kura matuƙa sosai wa addinin Krista da kuma Kristoci. Saboda haka addinin Kristanci da Kristoci kuma alhamdulillahi an samu nasara matuƙa sosai, duk da cewa ni ƙalubalen da aka tura wa fastoci da suke garin nan har ya fita a garin naka, wasu suka yi ta mana wasa da hankali, ce da su zo a jira su, su ki zuwa. Ƙarshe dai haka har ya tafi ba su zo ba. To kaga wannan in dalla ala shay ya dulla ala wani irin addini ne da ce malamin addinin ba zai iya kara addinin ba. Akwai ƙalubale. Wannan wani abin kunya ne a ce rabaran yayi alkawari ko wani babban fasto yayi alkawari zai zo a zauna da shi, a ce ana binka kana gudu, ana binka kana gudu. Wannan abin kunya ne ya nake. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Ya yi haƙuri saboda samun canjin lokaci da aka yi, sai yau Allah madaukakin sarki ya kaddara, kuma gashi cikin hukunci na Allah subhanahu wataala, Allah madaukakin sarki ya samu tashi da ruwa. Mun samu ruwa yau a jihar Bauchi da sauran jihohi. Allah ya ba mu damina mai albarka. Allah ya sa mun shigo a sa'a. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu dama, ya kawo mana zaman lafiya inda manoma za su samu dama su yi noma. Allah ya kawo mana zaman lafiya ta wurin mu arewa. Lakcar mu a yau lakca ce mai taken Allah Allah ne, mu nema a wajen Allah. In Allah ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. Wannan lakca mai taken Allah Allah ne, lalle Allah kuma Allah ne. Saboda haka mu fahimtar da muka yi akan cewa Allah Allah ne, wannan dalilin ya saka muka ce to duk wanda ya tashi nema ya nema a wajen Allah. Shi yasa da Allah ya ce kul, ka gaya musu, huwallahu ahad, Allah shi ɗayan ɗaya yake, Allah shi ɗayan ɗaya yake, bayi da na biyu. Allah bai ce kul huwallahu wahid ba, sai ya ce al-ahad, saboda ita wazanin al-ahad wazani ne wanda ba a samun asali a cikinta. Amma idan aka ce wahid, Za a iya samun thani ala wazni maza wahid, thalith, sabi, hatta za a samu. Amma ga ya musu qul huwallahu ahad, Allah shi ɗayan ɗaya yake, ba shi da nabi, ba wanda ke kama da Allah, ba wanda ke wato ainihin tarayya da Allah. To kaga wannan babu shakka lalle Allah madaukakin sarki da ya ce shi ahad ahad din ne, lalle ahad ahad din ne. Sai ce Allahu samad, Allah da ake nufata da buƙata. Shi yasa muka ce in ka tashi nema ka je ne, ka je wajen Allah. In ka shiga damuwa ka miƙa al'amarinka wa Allah, saboda shine as-samad, wanda ake nufata da buƙata. Wannan lakca ce wacce za ta karkata al'amura da dama, za ta taɓa malamai, don su ne matsalan wannan al'umma. In suka gyaru, al'umma za ta gyaru. Za ta taɓa shugabanni azzalumai, kazalika kuma za ta taɓa gurɓatattun talakawa wanda ba su yarda da kaddara ba. Da ta kuma taɓa masu dukiya, masu kuɗi, waɗanda su kuma ba su damu da ciyar da dukiyarsu ta hanyar Allah ba. Saboda haka kenan kaga lakcan ba za ta bar kowa ba. Saboda haka in ka tashi nema, ka nema a wajen wa? Ka nema a wajen Allah. Allah Allah ne. Saboda haka Allah shi ake nema a wajensa. In ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka.
Gaskiya.
Allah ya sa mu dace. Dubi da wannan ya sa na ɗauki wani hadisi guda wanda ya kamata mu ɗauki a matsayin na mu yi dirasansa. Shine hadisin da ya tabbata cikin Sahihu Muslim. Mu tsaya mu masa dirasa ilmiya tauhidiyya, dirasa na ilimi, tsayuwa na tauhidi da ɗayantakan Allah subhanahu wataala kan wannan hadisin. Saboda so da yawa malamai suna karantawa a islamiyya, su karantar da yara, amma suna masa murur, suke masa, suna masa wucewa ne, karatun wucewa suke masa. Muna da buƙatar mu masa dirasa tauhidiyya, mu masa dirasa na tauhidi na ɗayantakan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi hadisi ne da ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2577, hadisi ne da ya zo a cikin Arba'in Nawawi. Malam mai Sahihul Jami na Sahihu Muslim da ya tashi yin babi sai ya ce babu taharimi zulmi. Babi ne da ya zo zai yi magana akan haramcin yin zalunci, haramcin yin zalunci. Wannan hadisin a kansa za mu yi dirasa insha Allah ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Imamu Muslim ya ce haddasana Abdullahi bin Abdurrahman bin Baharam Ad-Darimi حدثنا مروان يعني ابن محمد الدمشقي حدثنا سعيد بن عبد العزيز الربيع بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ذر، حديث أبي ذر الغفاري رضي الله عنه، يتي عن النبي صلى الله عليه وسلم، يتي دقى منزن الله صلى الله عليه وسلم فيما روى عن الله تبارك وتعالى، cikin abin da annabi ya rawaito daga wajen Allah maɗaukakin sarki, hadisul qudsi kenan. A wata riwaya ya daban yana cewa fi ma yarwihi an rabbihi, cikin abin da ya rawaito daga wajen ubangijinsa. Duk ma'anar su ɗaya, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga wajen ubangijinsa. Wanda yake gwada hadisul qudusi ne. Hadisul qudusi bambancin sa da Qur'ani, nukuta mafi kusa wanda zaka gane shine hadisul qudusi ba a rera shi kamar yadda ake rera Alqur'ani, kamar yadda annabi ya ce laysa minna man lam yataganna bil Qur'an, bayi tare da mu wanda baya rera Alqur'ani mai girma. To shi hadisul qudusi ba sai ka rera shi kamar yadda ake rera Alqur'ani ba, ba a rera shi. Hadisul qudusi ba a karatun sallah da shi. Amma hadisul qudusi bayan ba a karatun sallah da shi, kuma hadisul qudusi ba Qur'ani ba ne, amma maganan Allah ne. Wannan lukuda mafi kusa Su ne nukutodi da za ka iya ɗauka ka tantance tsakanin mene hadisul kudusi da alkur'ani mai girma. Wa illa idan ba haka ba, hadisul kudusi hukuncinsa kamar hukuncinsa ɗaya ke da alkur'ani gaba ɗaya, shi ma maganan Allah ne. Ina fata an gane. Sai dai a maganan Allah ba a samun hadisi, ba a samun da'ifi, amma hadisul kudusi yana iya samun mene? Da'ifi. Ba wai annabi ne faɗi maganan bai dace ba, a'a, wanda aka gaya masa maganan ne shi bai yadda da hanyoyin da suka zo masa ba. Ina ba ta an gane. Amma ba wai annabi ne ya kasance wato ainihin maganan bai zo mai kyau ta wajensa ba, a'a, ba haka ba. A marawaicin wanda ya rawaito shine bai biyo hanyar da wato ainihin hanyar da hadisin ya zo masa, ko dai wanda ya kawo masa hadisin ya ji a matsayinsa na ɗalibinsa ko ya karɓa daga gare shi yana da khiffatu dabti, yana da ƙarancin hadda, to ya samu hadisin hasan ne. Ina fata an gane. To kaga ya sauka daga rutubatul mene? Rutubatul sahih kenan. Kamar yadda malam mai Baiquniyya ke faɗa, awwalu has sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadda aw yu'al, yarwihi adlun dabitun an mislihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqalihi. Sai ce wal hasanun ma'rufun turqan wagadat rijaluhu lakas sahihi ishtaharat. Nan samu khiffatu dabti, to hadisi ya sauka daga matakin sahih ya dawo me nake nan? Ya da a'a ba da ifi ba, ya koma hasan ne. Khiffatu dabti shike tabbatar da mene? Shike tabbatar da mene? Saukan hadisi ya zamto mene? Ya zamto hasan. To amma an samu hadisi hasanun sahihun fa, musala ne wanda Imam Tirmidhi ke amfani da shi. In an ce hadisi hasanun sahihun ne, shi bai kai matakin mene? Karfinsa bai kai na sahihi ba, saboda ya biyo hanya biyu ne. Da aka samu marawaicin shi Imam Tirmidhi abun hanya biyu ya zo masa. Hanya ta farko ya same shi a sahih, hanya na biyu ya same shi a mene? A hasan. To ƙarfin hasanun sahihun bai kai sahihi ba. Ku gane wannan. Dan wasu suna zata in an ce hasanun sahihun to yafi mene? A'a, bai kai sahihi mene ba, bai kai sahihi ƙarfi ba. Hanyoyi biyun nan, ɗaya mai ɗaya akwai khifatu dabdi, ɗaya akwai abin nan, baya sa masa ƙarfin da zai samu mene? Ƙarfin sahihi da zai fi wannan na Imam Bukhari, musamman ma a samu Shekhani ne suka rawaito shi, shine Imam Bukhari da Imam Muslim a cikin Sahihul Jami. Ina ba ta an gane. To saboda haka lallai abin da yake tabbatacce kenan. Sai ce fi ma rawa anillah tabaraka wa ta'ala, cikin abin da ya rawaito daga wajen Allah maɗaukaki. Wannan hadisi annahu qala, ya ce lalle Allah maɗaukaki ya ce, ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina. Allah ne da kansa yake magana, annabi yake ba mu labari. Yace ya ibadi, ya ku bayina. Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi. Allah ya ce hakika na haramta zalunci wa kaina. Ya ku bayina, na haramta zalunci wa kaina. Saboda ka zalunci haramun ne. Allah ya haramta zalunci. Allah baya son zalunci. Saboda ka gaye kar ka zamo azzalumi. Ustaz, kar ka zamo azzalumi. Kada a ɗauke ka yaron shago ka dinga zaluntan yaro mai gidanka. Kada ka zamo yaro a wato ainihin wajen makanikancin ku ka koma azzalumi. Kada ka zamo yaron oganka a kafinta ka zamo azzalumi. Kada ka zamo yaron oganka wajen sayan kaya ka zamo azzalumi. Kada ka dinga overestimate, zalunci ne. Eh, zalunci ne. Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi. Allah ya ce na haramta zalunci a kaina. Ni na haramta zalunci wa kaina, inji Allah. Shi yasa Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahada wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Allah ya ce duk abin da ka aikata ko ya yake, Allah ya ce za mu zo maka da shi. Ya kamata ka sani zalunci haramun ne. Shi yasa yana cikin addu'a da annabi yake yi a hadisi ingantacce wanda Imam Ahmad ya rawaito shi, da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan yawaita yin wannan addu'a. Yana cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. To saboda haka ka nisanci zalunci. Allah baya son zalunci kuma Allah baya son azzalimi. Allah kan tsaida daula idan ta zamo adila, Allah kan bata nasara.
Akan cewa idan koda wannan daular kafira ce, amma Allah na karya daula idan ta zamo azzaluma, koda musulma ce ita. Saboda haka Allah baya son zalunci. Allah adali ne, zalunci bai dace da shi ba. To mafi girman zalunci shine mene? Shine shirka. Mafi girman zalunci shine wato ainihin kiran wani Allah. Mafi girman zalunci shine kallon Inyasi a matsayin Allah. Mafi girman zalunci shine ɗaukan Shehu Tijjani ka bashi matsayin Allah. Wannan zalunci ne. Kaga mutum na shiga bayan gida yana kashi yana fitsari, ya mutu ma ba a jin labarinsa, ya zama mushe, sai a kuma ana cewa shi Allah ne. Shi Allah ne ya mutu? Allah na mutuwa ne? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kayi zalunci idan ka ɗauki hakkin Allah ma ka ba manzon Allah, zalunci ne. Saboda shi Allah maɗaukakin sarki rayayye ne, baya mutuwa. Shi kuma Annabi Muhammad na rasuwa, ya ma rasu. Innaka mayyitun. Allah ya tabbatar da wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin. Annabi Muhammad ya rasu, amma Allah na nan baya rasuwa. Shi yasa Allah ya ce inna Allah ta'ala la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanama. Allah baya bacci, bacci bai dace da shi ba. To shi Allah, Allahu la ilaha illa huwa ne alhayyul qayyum, tsayayye ne, rayayye ne wanda baya mutuwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana aure, amma Allah baya aure. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana da mata, yana da mata har nawa ma? Har tara. Amma Allah baya da mata. Shi yasa ya ce la tudrikuhul absar wa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. A wata ayin ya ce anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Allah ta yaya zai samu ɗa alhalin bayi da mata? Allah Allah ne. Saboda haka shi Allah bashi da mata, amma annaba suna da mata. Shi Allah baya bacci, amma Nabi Muhammad yana bacci. Ga hadisi ingantacce nan ya tabbatar da lokacin da aka masa sihiri ya kwanta bacci, yayi mafarki, mala'ika ɗaya zo ya tsaya ina? A saitin kayinsa. Ɗaya fa sai ya tsaya a saitin mene? A saitin kafansa. Suka ce ma balu hazar rajul, me ya samu wannan mutumin? Yace innahu matbunun, an masa tsubbu ne, an masa tsubbu ne. To wanda ya tabbatar da cewa kenan ashe kaga Annabi Muhammad na bacci, Allah fa inna Allah ta'ala la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanama. Allah baya bacci, bacci bai dace da shi ba. Annabi Muhammad yana gengedi, amma Allah baya gengedi. Allah ya ce la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Gengedi baya cimma Allah kuma baya bacci, amma Annabi Muhammad yana mene? Yana gengedi. Duba hadisin Anas ƙarƙashin tafsirin inna a'tainaka al-kausar, ya ce wata rana muda tare da Annabi, iza aghfa igfa'atan, sai manzon Allah gengedi ya kama shi, sai ya dan gengeda kadan. Fa afaqa mubtasiman, sai ya farka yana murmushi. Sai Annabi Muhammad ya farka yana murmushi. Sai Anas bin Malik ya ce ma adhakaka ya Rasulullah, me yasa ka dariya ya manzon Allah? Malu shahidi shine fa afaqa mubtasima. Malu shahidi shine kai idza agafa igfa'atan, Annabi sai yayi gengedi, ya dan gengeda. Fa afaqa mubtasiman, ya farka yana dariya. Sai ya ce masa me yasa ka dariya ya manzon Allah? Sai ya ce unzilat alayya suratun anifan, an saukar mun da wata sura ne dazu. Fa qara bismillahir rahmanir rahim, Annabi sai karanta bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sai ya ce wannan wani tafki ne na alkausar da Allah ya bani, aniyatuhu adadin nujum, kofunan da suke jikin tafkin alkausara wanda duk wani dan bid'a ba zai sha ba, adadin taurarin da suke sama. Launuhu abyadu min almadha min al-laban, farinsa yafi farin nono, zaƙinsa yafi zaƙin zuma malam. Amma duk ɗan bid'a ba zai sha ba, duk ɗan zagagari babu shi a ciki. Kaji kenan yawa. Saboda haka duk ɗan bid'a idan ya zo zai doshe tafkin alkausara, kawai da aka ga mala'iku sun zo, Suna kora su, suna dukansu. Sai annabi ya zo, ka san annabi da al'ummansa, sai ya zo ya ce, a'a, yaya kuke kora su? Innahum min ummati, ai su ma al'umma na ne. Sai a ce masa, ai kad baddadu wa gayyaru, sun canja sun kuma sake. Innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, baka san me suka kirkira a bayanka ba. Sun kirkiri yawon zagagari, sun kirkiri yawon iya shege, sun jawa addini zagi. Dan zagagari yawon iskanci ne, ba mai zuwa sai dan iska. Haka abin yake. Sai Allah ya ce kuma bayan haka sun kirkiro carbi, dan carbi aikin banza ne. Yawa, carbi aikin banza ne, kama daina riƙewa, bai da amfani. Ina ba ta an gane. Sai Allah ya ce masa, ai innaka la tadri ma ahadasu ba'daka, baka san me suka kirkira bayan ka ba. Sun zo sun fitar da yawon zagagari, sun fitar da bid'an maulidi, yawa, sun fitar da bid'an takutaha, yawa, sun fitar da bid'o'i iri daban-daban, sun cusa cikin addini. Sai manzo Allah ya ce, a to fasuqan fasuqan, su je can su karata, ba ruwana ba ruwana. To kaga sakamakon da dan bid'a zai samu kenan, annabi zai kore shi a jikinsa. Ka kiyayi bid'a. Bid'a ne, bid'a ne a tashi aurenka a sa jigido a tsakiyar anguwa ka kira DJ, bid'a ne. Manzo Allah ya ce sautani mal'unan, Allah ya tsine wa sauti guda biyu, akwai sautin mizmarin inda ni'ima. Aure ne Allah ya baka dama kai, sai ka je ka nemo DJ ya zo ya kada a anguwanku. To Allah ya tsine ma wannan aure, na zaka zauna lafiya? Ba za ka zauna lafiya ba a auren. Saboda haka mu kiyayi bid'o'i, bid'o'in kawo minti da mene da goro da mene da dabino. A'a, da dabino tukunna na suna nake magana. Kaga usa shi matsala akwati ne da yanzu. Saboda ka san ba, wato bid'ar lefen nan, bid'ar akwatin nan fa tana wahalar da matasa malam. Wannan akwati da kake kallo, duk talaucin ka sai ka nemo 500,000. Yana ba ustazai zafi. To mu fara da bid'an suna tukunna. Ahlus sunna wasu, musamman yan ƙungiya, sun yi modernizing din bid'an suna. An ce taron suna da 'yan gargajiya suke bid'a ne, su kuma 'yan ƙungiya sun kawo raba dabino a gaban masallaci in an aihu. Waye koyar da wannan? Baya cikin shiryan Annabi Muhammad, ba Annabi Muhammad ba ne ya koyar da shi. 'Ya'yansa bakwai, a kawo mana ɗan da aka raba dabino a masallaci saboda aihuwansa a cikin 'ya'yan Annabi, a kawo. 'Ya'yan Abubakar a kawo, Umar a kawo, Usman a kawo, Aliyu a kawo, akwai Imamu Malik a kawo mana ɗansa aihuwan 'ya'yansa da ya raba dabino a cikin masallaci, a kawo mana. Abu Hanifa a kawo, Imamu Shafi'i za a samu, Ahmad bin Hanbal za a samu, Ibn Taymiyyah za a samu. Da shi mai bai aure ba ma shi Ibn Taymiyyah bai samu ya aure ba saboda fada da daure shi da aka dinga yi, ko aure ba a bari yayi ba. To kaga kenan ashi bid'a ne, bai da asali. Ina ba ta an gane, bai da asali a addini. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan bid'o'i sai mun cire su cikin rayuwarmu. Mu cire bid'o'i a cikin rayuwarmu. Mafi girman zalunci, kamar da muka faɗa, shine mutum ya haɗa Allah da wani. Inna shirka la zulmun azim. Shirka ita ce mafi girman zalunci, ita ce mafi girman zalunci wanda Allah madaukakin sarki baya yafewa. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa az-zulmu anwa, ya ce zalunci kala kala ne, amma a'zamuha ash-shirku billahi ta'ala. Mafi girman zalunci shine shirka wa Allah madaukakin sarki. Wa minha zulmul abdi li nafsihi, daga ciki akwai zaluncin da mutum zai yi zalunci kansa, bi fi'ilil ma'asi wal asam, zai aikata sabo ya kuma aikata mene, wato babban zunubi. Wa minha zulmul abdi li ghairihi, akwai zaluncin bawa da zai yi ma waninsa, bi ta'addi, wajen ketara masa iyaka, ala malihi, ka ci dukiyarsa, a estimate ka je masa kamar over estimate, to da ka amayar da kuɗin da ka ci. Au damihi, ko akan jininsa, ka zubar masa da jini. Aw irdihi, ko akan mutuncinsa. Ya zama in an saba wa Allah da iya keta kowa, amma ba saboda jam'iyyar ku ba ɗaya ba ta siyasa ku kama gaba. Wannan jahilci ne. Yanzu an buga gangan siyasa, matasa su guji faɗan da bai da amfani, faɗan da ba lada, faɗan da zai kai ka wuta da ɗan uwanka musulmi. Allah ya kiyaye. Saboda haka yana ciki Maganan farko da Allah maɗaukakin sarki yayi anan, yace: "Ya ibadi, ya ku bayina," sai ce: "Inni haramtu zulma ala nafsi, na hana zalunci wa kaina, wa ja'altuhu bainakum muharrama, na sanya zalunci ya zamto haramun a tsakaninku." Allah yace: "Fala tazalamu, kada ku yi zalunci, kada ku dinga zaluntan junanku." Ka guji zalunci a harkan kasuwancinka. In ka sayo da tsada, ba laifi bane ka sayar da tsada. In al'umma Allah ya sassauta musu, ka sassauta. Amma kai damuwanka kullun shine kuɗin fiye wata, kana sara 200, an zo an ƙara kuɗi ya koma 300, kana sayarwa 400, ya sauka an dawo da shi 300, amma kai baka fasa ba, har yanzu a 300 kake sayarwa ko 400. Saboda me? Saboda ka tsananta wa al'umma. To da ka shiga cikin bone da bala'i. Duk lokacin da aka samu sassauci, al'umma Allah ya sassauta musu, ka sassauta. Amma a rayuwan kan kawai gari kai baka san sassauci ba, sai dai kullum ka dinga tsanantawa al'umma. To addu'a manzo Allah zai aiki akan ka: "Allahumma man waliya min amri ummati fashukka alaihim fashkuk alaihi." Ya Allah, duk wanda ka bashi dama na kasuwanci ko na shugabanci, ya samu dama akan al'umma, ya tsananta musu, ya tatse su, ya mutsuka su, ya murtsuka su, ya mukurkusa su, kamar yadda ake mana bakin zalunci a Najeriya da irin mulkin da ake yi. Har yanzu an ƙi a sauke kuɗin mai. Har yanzu duk kiran da ake, an ƙi a sauke subsidy, an ƙi a mene, a dawo da subsidy, an ƙi. Nawa ake sayan mai yanzu? Lita ɗaya nawa muke saya? Naira 1,400 a wasu gidajen mai ɗin. Akwai wani bawan Allah ya ce mun, ya ce wallahi a garinsu naira 1,500 suke saya lita ɗaya, malam, lita ɗaya na mai. Wai kuma mu yanzu dan mutum bayi da kunya a bakar jam'iyya da za ta share kanta, wai mutum ya zo ya ce mana wai mene, wai zai dawo. Ka dawo ina? Wai za ka zarce? Ka zarce wa? Ka zarce Lagos kenan, amma ba Bila ba. Yawa, shine in yana so ya zarce, yayi abin da zai zarce, saboda duk kuraye ne, sai dai kai maganan dama dama. To waye ne wanda zaka sake masa imaninka a yanzu a cikin su? Ai tun da Buhari, Allah ji kan rai, Allah ji kan musulmi, tun da ya failing ɗinmu a Najeriya, tun da ya failing ɗinmu a Najeriya, malam, ni ban ga wani mutum ɗaya a cikin su mai nagarta da zaka sake imaninka kansa ba, sai dai kai magana mai dama dama. Ni kuma a cikin duk wayannan ban ga mai dama daman ba ne, sai dai a ce ɗaya ɗan gwanda gwanda, wai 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 ana ce wai ɗan gwanda gwanda. Shi masu ɗan dama daman. Shi yasa nake cewa matasa akwai abin da ya kamata su yi a zaɓen bana. Ya kamata ne duk wanda ya taɓa ɗanɗana wata kujera ma mu kada shi, sai dai idan ya yi abin da ya cancanta ko kuma ya yi abin da ya dace. Idan ya yi abin da ya dace, to zai dawo. Ka sa akwai, muna da kujerar reps guda ɗaya na ɗan ba ƙara ma a Bauchi. To tun da muka tura shi, yanda ka san ya tafi mene, ya tafi shooting a Abuja. Yawa, shine tun da ya tafi ba shi ba labari. Yawa, to saboda haka kaga irin wayannan in muka tura su, to tun da ya tafi ya ci dan waken ƙarshe. A'a, ya ci dan waken ƙarshe. Ai in ya dawo, to matasa mu rantse da Allah, ƙuri'ar mu na hannun mu, wallahi sai ya sha ƙasa da ikon Allah. To idan ana musu haka, za su kama jikinsu. To idan ya zamana akwai waɗanda muke ɗan kyautata musu zato, amma ba su taɓa ɗanɗana mulkin ba, amma an ga sun san ƙasan, to su ya kamata da talakawa yadda aka yi. Ai talakawa ne suka kawo Buhari da kuɗinsu, kuma kati aka dinga saya mai miliyan 1, mai miliyan 10, mai 200, mai 500. Wani ya ce Allah ya isa katinsa. Shi ne haka aka dinga yi har aka kawo shi. To yanzu ashe kenan talakawa har a yanzu suna da izza da Allah ya ba su, wanda idan suka so a yau su ɗauko wani wanda suke kyautatawa zato su kawo shi, shi ma in yayi ba daidai ba a kau da shi a kawo wani. Wannan ba matsala bane ba. Ni dai ban sani ba, na faɗa wani karatu da muka yi, amma na ce ya kamata matasan Najeriya su binciki wasu mutum biyu ba su taɓa riƙe wani ɗaya ya taɓa riƙe madafun iko.
Wanda an ga ya ɗan yi abin da ya kamata, su jarraba shi mana. Ko bayi so a kawo shi, ai Buhari ma kawo shi aka yi. Akwai Professor Usman wanda ya taɓa riƙe NHI, wanda aka yi ta rigima da shi a mulkin Buhari, har wannan gwamnatin ta taɓa ɗaure shi wata 6, ta kama shi ta ɗaure, har aka yi zanga-zanga. Me zai hana talakawan Najeriya ku gwada shi? In yayi ba daidai ba, failing ɗinku, ku kada shi. Akwai Major Al-Mustafa, ku nemo shi. Yana gwada, in kana jin maganganunsa, yana gwada ya san ƙasar nan a tafin hannunsa take. Ku kawo shi ku jarraba shi yadda kuka jarraba Buhari. In yayi ba daidai ba, shi ma yayi tenuwan farko, ya ta ƙarshe kenan, sai ku sauke shi. Amma duk wanda ya ɗanɗana cikin waɗanda suke kyarkyaren nema a yanzu, kai kaga akwai alaman za a iya sauyawa? Kai kaga da alaman litan mai zai dawo 500? Kai kaga da alaman taliya za ta dawo 150? Kai kaga da alaman mudin shinkafa zai koma 300? Kai kaga da alaman wake zai dawo naira 100? Kai kaga da alaman jarkan manja zai koma 2000? Wanda bai hau ba, wanda bai hau ba, idanunku ya buɗe. Wanda bai hau ba, ku kawo shi ku jarraba shi. In yayi tenuwa ɗaya yayi failing ɗinku, ku sauke shi, ya je shi ma Allah ya raka taki gona. Kowaye, wallahi sai talakawan Najeriya sun ji a zuciyarsu su ne ƙarfin waɗannan mutanen tukunna. Ya kamata ku sani, wayannan ba su ne ƙarfinmu ba. Wallahi mu ne gatansu, wallahi mu ne gatansu. Ya kamata ku san wannan. Dole dole sai 'yan Najeriya sun fahimta lalle mu ne raunin kanmu, su kuma mu ne ƙarfinsu. Don haka idan muka so, ashe yadda muka ɗauko Buhari, muka sa kuɗinmu muka ajiye shi, ya zo ya failing ɗinmu, Allah ya jarabce mu da shi, Allah ya kiyaye. To ashe za mu iya ɗauko wani ma kenan. Kuma ya kamata ku sani, ƙasar nan ta kasa kanta a zaɓen da aka yi na Muslim Muslim. Ashe kenan Arewa suna da ƙarfin da idan matasa suka tashi suka ce dole za su yi wane, ashe za su iya kawo shi. Kar ku walakanta kanku, ku ne ƙarfinsu, babu ƙasƙanci a jikinku, da ku suke takama. To babban abun bakin ciki shine ka wayi gari ana takama da kai ma baka san me kake yi ba. Saboda haka matasa, dole sai kun waye, kun zamo a waye kuke. Ashe za mu iya kawo wani mu tsayar tun daga shugaban ƙasa. In ka mana ba daidai ba, da sharaɗin cewa za ka gyara ƙasar, za ka kawo tsaro iya iyawanka, mu dogara ga Allah. Za ka kawo sassaucin rayuwa, mu dogara ga Allah. Za ka saukar da abinci, mu dogara ga Allah. Za ka mayar da litan mai, ƙaramin lissafi, kada mu saye shi sama da 500 a ƙaramin lissafi ba kenan. Amma in adalci ne, buƙata muke litan mai kar ya wuce 200. 200, malam, ai ta aure. Allah usas. A to yanzu an ramma, kana jin yau litan mai ya zamo naira 200, ya kake ji wa'annan katakayyan auren za su kasance? A in ka tashi sayan zani da ka cika akwatin kan ka tafi da 150,000 ɗinka, sai maka akwati biyu. Komi ya sassauta a ƙasa. Kuma kaga idan kana ɗaukan 80,000, kana iya riƙe mata biyu, saboda manja ya zamo in ka sayi jarka na 2,000 sai kai ka wata. Mudin shinkafa in ya zamo 200, malam, dole sai ka yi ƙari. A'a, ba ka yi na farko ba, malam, yi shiru. Haka da ko ɗaya, haka da ko ɗaya a ramma. Yawwa, muna yi da mai ɗaya ne ya ƙara. To ya kake ji in aka samu sassauci? Yau taliya ana sayan ta 600, 700. Yau kana jin matasan mu in aka koma taliya ɗaya naira 150, alaji, ka fita leburancin ka ka samo 4,000. Dan Allah ba za a ci hadda nama a gidanka ba? Da Allah ba za a ƙara aure ba? Ƴan matan nan kannan mu, da Allah duk ba za ku kwashe su ba? Duk asiri da rufu usas. To amma sun zo, malam, sun kakaba bakin talauci wa mutane. Mata, yara, ƴan mata suna son aure, babu. Matasa suna son aure, babu. An kakaba zina a cikin al'umma da ƙarfin tsiya. Matan aure talauci ya sa sun koma cikin mene? Cikin hotel hotel, suna sai da mutuncinsu. Shi yasa shi kadal wai kadal faqru ay yakuna maza ay yakuna kufran. Talauci da ka gan shi yana kusa ya zama kafirci, butulci wa Allah.
Saboda haka sassaucin rayuwa, sassaucin rayuwa, malam, yana sa a zauna lafiya. Wallahi a yau inda za a samu litan mai ya koma ₦200, abubuwan da za su sassauta a Najeriya suna da yawa. Inda za a rage wannan bakin tax ɗin da ake ɗaura wa mutane, matasanmu akwai wanda yake fita zai je aikin ₦7,000, yana da buƙatan ya ɗan gina gidansa, ya ɗauki mata ɗaya ya saka a ciki, abu ya gagara. Yau nawa muke sayan siminti buhu ɗaya? ₦12,500, malam, 12,500 da 600. Yau dan Allah matashi a gidan haya, yau gidan haya daga ɗaki fa ciki da falo da bayan gida, ana neman ka bada 250,000 ne. Ka zo ka ɗauko 'yar mutane ka ajiye ta ₦250,000, ka fita leburanci 5,000 ake samu a wuni. A kowane rana sai ka ci 3,000 da talaucinka. Asusun nawa za ka yi? Matan tana da ciki, in aka yi ɓatan kai Allah ya jarabce ka da CS ta mene ta aihu, to sunanka sai dai inna lillahi, kana cikin masu tagumi a kofan asibiti suna kuka, in ba Allah ne ya kawo ma mafita ba. Sai ka ga kofan masallacin anguwanku an zo, to malam Dini kuma yau shine da neman taimako. Alhaji, ba inda ka iya. Daidai lokacin da a asibiti ana neman 150,000 matarka ta tashi, ga kayan suna. Wani sabon aure ya ce min kai, ya ce malam haka kuke fama? Ya ce ai wallahi kuɗin famfas ma ya ishi mutum wallahi. Ya ɗan sayi famfas ɗinsa mai 40 ya kawo wa jinjiri, ba a fi sati 2 ba, ka san jinjiri da kashi, amma da yake sabon yanka ne. Eh, sabon yanka ne, bai sani ba, yana ga ato ai wannan zai raka ni zuwa wata 3 kafin. Aba mala, dan 5,000 ɗinka a famfas mala ai kwanaki ne. Ya ce ai wallahi kuɗin famfas ma ishi mutum wallahi mala. Sai haka ake yi, ai kai ta addu'a, haka iyayen mu suka yi ta fama da mu shine. To kai ma haka yanzu ka shigo layi, eh, leda ne ba end ba, kullun da leda da a dinga ganin ka shine. To saboda haka kaga kenan ashe idan aka samu sassauci malam, in aka samu sassauci, sauƙin rayuwa, aka sauke mai, ya zama na matasa a yau mai ya sauka, za su iya sayan buhun siminti ₦3,000 ko ₦2,000. Dan Allah za ka samu daman gina ɗan kango a cikin gidan ko ba za ka samu ba? Yau fa a yanzu haliyan halin da muke ciki malam, kana neman ciki da falo, 1,100,500 ba za ta gina ma ita ba. 1,100,500 ba za ta gina ma ciki da falon da za ka zauna ba. Na hika an firi idan za ka saya. To kai ka irga ka ga nawa samun matasan yake. Ku ba da aikin yi ya gagara. Masana'antun nan a gina su abu ya gagara. Kamfanoni babu, aikin gwamnatin babu. Yawa kuma kuna ta kakaba mana tsananin rayuwa, kuma ku ce da ku dawo, ku dawo ina? Dan Allah ku gwada ya kuwa ku ce kuna neman zallan ex-corper wa'anda a yau za a iya ba su aiki, ku ga ikon Allah. Kaga ikon Allah. Malam, wani bawan Allah ne fa muke yi da shi, ce wata ma'aikata ce aka ce ana neman ƴan masters. Ƴan masters ake nema. Za a ebi ma'aikata ne, federal ne. Abinda ake nema, mutanen da ake nema yana jin bai fi mutum 1,500 ne ba ne za a ɗauka all nation. Amma ka san mutum nawa suka cika? Sai da mutum 105,000 suka cika a Najeriya. Masters ne kawai, banda yan digiri. Inda ka ce digiri kake nema, sai ka samu sama da miliyan 1 sun cika. Yau ina da ku sa wa'annan? Ina da ku sa wa'annan? Kasar akwai kuɗi, mutum ɗaya zai je a ce EFCC tana neman tiriliyan 40 a wajensa. Kai, akwai kurayen da ake neman kusan tiriliyan 100 nawa ake nema a wajensu? Su nawa? Su uku, wasu beraye a Najeriya. Su uku, tiriliyan nawa ake nema a wajensu? Kai malam, kai malam, wasu beraye ne mutum uku. EFCC ta ce abin da take zargin su da su, tana neman tiriliyan nawa? Tiriliyan 210 a jikinsu. Malam, ka san tiriliyan 1 kuwa? Tiriliyan 1 fa tana nufin nawa ne? Tana nufin biliyan 1000 ne. Biliyan 1000. To biliyan 1000 ne so 210 ake nema a wajensa, a wajensu su uku. Alhaji, malam, malam, ka san biliyan 1 har a yanzu da kuɗin Najeriya ya lalace, ka san biliyan 1, ka san darajanta da kimanta? Miliyan 1000. Miliyan 1000 fa.
A irin gidajen anguwanmu na yaku bayi, gidaje nawa da aka tayar da miliyan 1000? A'a, ba maganan saya nake ba, maganan ginawa ma, ka gina ma da kansa. In kana da biliyan 1 ba zai iya tayar maka da ƙaramin estate ba? A irin gini, irin gininmu na talakawa, ciki da falo da ɗan bayan gida da sauransu na mai ƙaramin mata. Ƙaramin estate da iya samu ne, yar ƙaramin estate da iya samunta. Biliyan 1000 ake, miliyan 1000 ake magana, malam. Da ta iya yin gidaje nawa? Da ta iya yin gidaje nawa? Gidan da ake kiransa, a'a, ba irin gidajen alfarma ba malam, wancan gidaje na talaka zama dan gidan miliyan 5 hakan nan wanda talaka zai zauna a ciki. Zai yi gida kusan nawa? Ha? To ka gani, ƙaramin lissafi shine ka tada gidaje 50 ko 70. Ka kaddara a duk gida ɗaya zaka kashe masa miliyan 5 a duk gida ɗaya. Gida mai kyau miliyan 5 masalan. A buga mana mu gani don su ji.
Sako ya isa.
Eh, duk miliyan 5, mu kaddara gida wanda matashi za a samu ya shiga ciki ya zauna, daga shi sai matansa, ya ɗan rufe asirin kansa, naira miliyan 5 malam. So 100 nawa zai bayar? Miliyan 5 so 100 nawa zai bayar? Lissafin ya fi ƙarfin miliyan 500. Kaji ko? Kaji bai kai biliyan ba har yanzu? Kaji ko malam? Gidaje nawa za a gina da su? Malam, kaji aikin biliyan 1 fa kenan. Gidan miliyan 5 a gari irin Bauchi da aka samu two bedroom mai kyau, gidan da aka zauna har da wajen shanyanka da iyalinka. Ina ba ta an gane. To kenan ashe idan ka duba wannan, yanzu mun ga naira biliyan 5 za ta gina gidaje nawa? Da ta gina gida nawa? A'a, da ta gina gida nawa? Da ta gina gida 200. To kaddari gidan alfarma ta miliyan 10, gida nawa za ta tayar? Gida 100. Gidan miliyan 10 ko Abuja ai gida ce dai da zaka zauna a ciki ta dan miliyan 10 da matsayinka na talaka, ba ka hau matakin eh. To wannan me yake gwada maka? A haka zamu rayu? Ba zai yiwu ba. Dole muna bukatan canji. Wai canjin nan wa zai canja mana? Duk abin da aka mana sai mu ce Allah ya kawo lokaci. Wallahi wannan ba imani ba ne. Dole za mu nemi hanyar canji. Canjin nan kuma mun gama fahimta, hayaniya ba zai canja su ba, zanga-zanga ba zai kawo canji ba. Me ya kamata fuskanta muke? Abinda suke tsoro ɗaya ne a shekara, duk bayan shekara 4, ita ce ƙuri'a. Wannan babban yatsan yar dangwale ita take mukurkusa su da jinin jikinsu. Yawa, ta sa su asaran da za su yi tagumi, ta sa su paralyze. To wannan da ita za mu yi amfani da ikon Allah. Duk wani azzalumi wanda muka tabbatar ba sauyi a lamarinsa, to sai mun sa hancinsa ya taɓa ƙasa kafin azahar. Zance ya sha bamban insha Allahu ta'ala. Saboda haka kenan ashe zaka ga a Najeriya ne ake wannan sata na wuce tunani. Mutum uku kuma suna yawan su har yanzu. Mutum uku ne ake zargi da nawa? Da tiriliyan 300. To yanzu 210. To yanzu mun ji biliyan 1 da ta gina gida nawa? Gida 100 na miliyan 10. To dan Allah, a cikin tiriliyan nawa ne? Tiriliyan 200, biliyan nawa ne a cikinta?
Biliyan 210,000. Biliyan.
A duk tiriliyan 1, biliyan nawa ne a ciki?
Biliyan 1000.
Biliyan nawa? Biliyan 1000. Biliyan 1000. To kaga nawa ake nema? Biliyan 300,000 kenan fa ake nema. Biliyan 210,000 ake nema. Dan Allah, gidaje 210,000 da aka gina wa talakawa. To idan ka kaddara masalan zaka gina ma kowane talaka gidan naira miliyan 7, ka bashi jarin miliyan 3, talakawa nawa da ka tayar? Dubu ɗari nawa?
A jiha ne.
Mu miliyan nawa ne?
Mu miliyan 200 da wani abu ne, miliyan 200 da ba mu kai da 50 ba ko? Da 40 da wani abu ne, miliyan 200 da wani abu. Da a iya raba mana kaf. Ka ji ba halin da ake ciki kenan, malam. Wannan mutum uku ne suka kwashi wannan kuɗin. Idan yan analysis suka buga maka analysis ɗin, kowane ɗan Najeriya ya kai bashi nawa a jikin wannan kuɗin? Na'am. A tiriliyan 1 a kowane ranar da ya kashe naira miliyan 3, zai shekara nawa? 150 yana cin kuɗin tiriliyan 1 bai kare ba. To amma shi kadai ya tashi ya saci nawa? Tiriliyan 300, tiriliyan 200 shi kadai ko su uku. Wanda ya fito fili ne wannan, banda kaddarori, banda wasu abubuwa da suka ɓoye. Ya jama'a, wayannan abubuwan a Najeriya ake mana wannan cin kacan zalunci. Wai kuma mutum musulmi zai yi wannan, bayan Annabi ya ce, gashi Allah da kansa yake faɗa, "Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharrama fala tazalamu." Allah ya ce na hana zalunci, na sanya zalunci ta zamto haramun a tsakaninku, kada ku yi zalunci. To haka za mu zauna suna zaluntar mu? Ina mafita? Mafitan shine mun fahimci cewa su shigo anguwa mu ɗauki duwatsu mu jefe su, wannan ba shine mafita ba. Mu yi tada zanga-zanga su turo mene hukuma su buɗe mana wuta, ba shine mafita ba. Ina mafitan yake? Wallahi za mu kullace ka. Kama sa wannan, ka sa wannan kullin da za mu kulla maka shine ka san lallai ƙwarai da gaske ya kamata matasa su waye, da matanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da ƙannanmu da tsofinmu duka. Duk wanda yake zaɓe ya waye. A bana dole sai mun san waye kai. In ba haka ba, in har ta tabbata kana cikin bakin mulkin da ake nika mu, to ya kamata ka taba ƙasa, saboda kai azzalumi ne. Shi yasa sai mun kada kai in Allah yadda. Wannan idan matasa suka gane wannan, 'yan Najeriya suka fahimci wannan, to insha Allah ta'ala mun ɗauko hanyar gyara, hanyar gyaran da ba za mu fito ba ballantana ka kashe muka mai da 'ya'yanmu marayu. A'a, mun wuce wannan babin. A'a, yanzu an wuce babin hayaniya. Mu fito ka zalunce mu kuma ka sa buɗe mana wuta, kuma 'ya'yanmu ka zo ka sake tagayyara su ka mai da su bayi. Mun wuce wannan babin. A'a, nika ka za mu yi, mu kurkusa ka za mu yi da jinin jikinka. Hanyar da ka bi ka taka mu, hanyar za mu bi mu taka ka 2007, 2027 in Allah yadda. Saboda haka ni kiran da nake yi zuwa ga matasa shine, gaba gare mu kaɗan za a buga gangan siyasa. Duk wani azzalumi Allah ya riga ya haska mana shi, suna nan. Shi dai tsohon sanata ko tsohon reps ko tsohon wane ne wanda ya je shi ya gama cinye wannan mulkin, yana gani ana mukurkusa mu da mene, da subsidy, amma suka ki su ɗaga masa hankali da dole sai ya dawo da abun. Mun rayu lami lafiya. Suna gani aka sanya tax wa abubuwa daban-daban. Motion ne wanda in kaga suna jijiyan wuya akan motion, to wata ta shafe su ce. To duk ya kamata kowa ya koma ɗakin matansa ya zauna ne a cikinsu. Duk mu dawo da su gida, a nemi sabbi su koma. Su ma in sun ki, su ma mu dawo da su, mu sake tura wasu, a yi ta canji. Wannan shine idan muka yi riko da wannan, in Allah ya da za a samu sauyi na ƙwarai. Allah maɗaukakin sarki kuma ya sa mu sauya. Kar mu tsorata, kar mu ji gizau, wallahi mu ne gatansu. Kuma da ikon Allah, in Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari inda talakawan Najeriya da su ji a zuciyarsu su ne gatansu, matasa za su ji su ne gatan wayannan, to na maka imani da Allah, wallahi da sallan takun farko na sauyi wallahi ta zo, ta zo. Saboda duk cikinsu idan muka rantse sai ka sauka, wallahi ba wanda ba mu girgiza shi ba. Wallahi kowa sai mun taba shi a cikinsu. Yawa. To saboda haka, a'a, in ya kawo taliyan, a gabansa za a karɓi taliyan a ci kuma a kada shi. Yawa, wannan shine, a gabansa za a karɓi taliyan, a ci taliyan kuma a murƙusa shi. Yawa, shine yayi malam. Yawa, ya zo yana kirkira, ya zo masallacin ku ya ba da miliyan 1, ku karɓa, ku raba, ku ci kuma ku kada shi. Yawa, daidai ne. Malam ya kawo tirelan shinkafa, ku karɓa, ya ce ga nan anguwan an ba su tirelan shinkafa, ya fito takarar reps, to Allah ya kai mu ranar zaɓe, alhamdulillah, kawo ku karɓa, kowa auna masa mudu 20 20, duk ku karɓa, Allah kai mu ranar zaɓe kuma sai ka ci ƙasa. Yawa, to wannan in Allah ya yarda shine abin da zai sa su shiga taitayinsu, kowa a cikinsu ya kama jikinsa.
Yawa, Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah ya ci gaba da cewa, wannan fa maganan Allah ne. Allah ya ce ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, kullukum dallun. Allah ya ce dukkanin ku batattu ne, illa man hadaituhu, sai wanda na shiryar da shi. Fastahaduni ahadikum, Allah ya ce ku nemi shiryata sai in shiryar da ku. Ka dinga yawan addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da kai. Yana cikin tambayan da Annabi Musa yi wa Allah, ya ce ya Allah, fa ayyu ibadika ahada, ya Allah, cikin bayinka wa yafi kowa shiriya? Sai ya ce huwa alladhi yattabi'ul huda, shine wanda yake bin shiriya. Mai bin shiriya baya wasa, yana addu'a, Allahumma inni as'aluka al-huda wattuqa wal afaf wal gina. Ka dinga addu'an shiriya, Allah ya shirye ka, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Shi yasa kullum Allah cikin hikimar sai ya sa mana a sallar mu za mu ce ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kullum sai kai so 17 banda sallar nafila kana addu'an shiriya. To yaushe da ka shiryu? Yaushe da ka bar abin da kake yi? Yaushe sai kasa ya bi ta kanka, irin mutuwar da ake a yanzu? Malami Ahlari ya ce wala ya kula hatta ya hadini Allah. Ya ce kada mutum ya ce zan yi ta zama ai har sai Allah ya shirye shi. Ya ce fa innahu min alamati shiqa'i, alama ne da yake gwada mutum mene ba shi da arziki, ba shi da rabo a lahira. Wal khizlani, kuma sannan ya taɓe. Wa damsil basirati, kuma ya sami shafewar hujja a gabansa. Ba ya basirarsa ya shafe ba, a ya samu mene shafewar hujja ga ta a gabansa ya gani amma bai aiki da ita ba. Shine wa damsil basirati. Saboda albasira a nan alhujja malam yake nufi. Allah ya ce qul hadhihi sabili ad'u aw ila Allah, sai Allah ya ce ala basi, a bisa hujja, ita ce albasira a nan wajen. Ina fata an gane. Saboda haka kenan wa damsil basirati da shafewar hujja ya ganta yake aiki da ita. Da haka shiriya ta zo maka, riƙe ta kai aiki da ita. Kar ka bari ayi amfani da kai wajen rusa gobenka. Mu muke nukuwa, su suka yi amfani da matasa a baya suka kawo su kan mulkin, kuma a yanzu su suka mukurkusa matasan, yasa kuɗin manja da man gyaɗa ya hana matasan aure, kuɗin haya ya hana ka aure, kuɗin lefe ya hana ka aure. To ya kamata ya dawo ya ci gaba da mukurkusa ka, ko kuma ya kamata ka kaɗa ƙeyansa ne? Kaɗa masa ƙeyansa ya ƙara wuta kawai malam. Yawa, saboda haka bana in Allah ya yarda muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauyi, amma fa bana sai mai adalci, bana sai mai gaskiya, bana gaskiyar ka tafi sheka, bana iya ruwa fidda kai. Siyasar bana ta iya ruwa fidda kai ne. Saboda haka kowa yi ƙoƙari ya mallaki katin zaɓe a hannunsa. Za mu nika su in Allah ya yarda, insha Allahu za mu kada su. Yawa, Muslim Muslim ticket kowa ya sani suwa suka kawo, musulmai da suka kawo ta, talakawa. Aka zo ana mana ƙarya wai kuɗin sai kawo shi a ina? Wallahi ƙarya ne. Wallahi Muslim Muslim ticket, wallahi talakawa ne suka kawo ta. Musulman Najeriya su suka kawo ta. Kuma za ka gane cewa kuɗinka ba zai yi aiki ba, ka ci gaba da zalunci, kar ka canza ka gani. Allah kai mu ka gani, kuɗin naka zai yi aiki, za a karɓi kuɗin kuma za a murƙusa ka. Malam ya ce saboda haka ka doki shirya, Allah ya shirye mu. Annabi ya ce sai Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'iun, dukkaninku mayunwata ne, kowa da yunwa a jikinsa. A an kana so ka tarar da wannan ma'anan wannan hadisin, zo Najeriya. Yanzu a masallacin nan kaso 75 ɗin mu cikin 100 muna da ulsa. Haka ne malam. To kaga kullukum ja'iun, kowannen ku a cikin ku mayunwaci ne, illa man at'amtuhu, Allah ya ce sai wanda na ciyar da shi, sai wanda na ciyar da shi. Allah malam na iya baka dukiyan, kana da kuɗin kaza da kuɗin rago da kuɗin saniya, amma sai kidini ya hana ka ci. Kaga Allah mene ya dakatar da cin kenan. Ka ci kuma ka wuce makabarta. Allah kenan malam. Eh, sai kaga talaka bayi da kuɗin kazan, bayi da kuɗin ragon, amma kuma shi komai ya ci zama yake yi. Yawa, eh, komai ya ci zama yake yi. Wai wani Labanis ne irin cikin leburorin nan a Abuja, wani Labanis ne ya ga wani bawa, ya ga wani lebura ya sa an kawo masa alale.
Aka kawo alale ya yanka ta, aka kawo ɗan wake saka, ya ɗauko taliya, ga kuma wake ya ɗora. Sai ya kira ɗaya daga cikin ma'aikatansa ya ce, "Ajiye mu kujera a nan." Yana jira ne ga in ya ci zai mutu a wajen. Ya ga wani, to ya ga haɗin da leburan ya yi. Ya gama haɗawa, ya gama haɗawa kuma ya zauna ya ci, ya sa kuma aka kawo zoɓo, wani jan abu, ya girgiza shi. Ya ga abin ya yi kumfa malam haka. Kawai ya ga leburan nan ya ɗaura, da ya ɗaura kuma fa samsam ya tashi ya kaɗa cebur kawai aka shiga aiki. Daga ɗan Najeriya kenan malam. Allah kenan shi talaka wato malam, shi talaka. Wato wallahi in ban da kariya na Allah, akwai anguwannin da idan ka shiga, in ka kawo wani bature ya kwana a ciki washe gari to sai dai makabarta. Saboda malam da aka gani ne malam ga kwata ya tsaga tsakiyar anguwan, kuma kowane gida tsakiyar gidan hana kwatan yake biyowa ya biyo. Ka ji na ɗaya, kazalika ga wani babban bola a tsakiya. Shi yake ƙawata anguwan. Yawa, ga rami, ga soakaway ɗin gidaje da yawa a buɗe yake. Yawa. Shine ga sauro kamar za su ɗauke ka su kai ka makwabta. Amma kuma haka ake rayuwa, kada a kwanta a tashi malam. Wani gidan ma ko ƙofa babu. Yawa, ƙofa ma babu. Haka ake rayuwa kuma malam. To ya kamata ka sani Allah shine Allah malam. Yawa, ka nema a wajensa. Kenan ashe idan Allah ya baka, ba mai hana ka, in ya hana ka kuma fa, ba mai baka, in ya baka lafiya ba wanda ya isa ya maida ka marar lafiya. Kazalika kuma in ya ce za ka ci, to babu wanda ya isa ya hana ka. Ina fata an gane. Wannan kenan shine Allah ya ce kullukum ja'i'un, dukkaninku mayunwata ne, illa man at'amtuhu, Allah ya ce sai wanda na ciyar da shi. Wallahi sai wanda Allah ya ciyar da shi yake iya cin abinci. Allah ya ce fastat'imuni, ku nemi ciyarwa na, at'imkum, in ciyar da ku. Sai Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, ku san Allah. To abin da dan faɗa a nan wajen, akwai malaman da suna karanta wannan hadisin, amma kamar har yanzu ba su fahimci Allah ke ciyarwa ba. Tsoron talauci yasa suka koma banda kwaram da tallan kai da bara a gidan gwamnati ba abin da suke yi. To kun manta da Allah madaukakin sarki shi ke ciyarwa? Me yasa kuke tsoron talauci? Me yasa kake so sai an sa list ɗin sunanka a cikin wanda za a raba musu ragon lahiya? Me yasa kake so dole a raba makaroni sai da an sa sunanka? Me yasa raba spaghetti sai da sunanka kana malami? Me yasa ba za ka dogara ga Allah ba? Allah shi ke bayarwa. In ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka malam. Shi yake ciyarwa. Ku daina tsoron talauci. Ku daina tsoron talauci. In ka tashi da ka yi aure, ka daina tsoron talauci. Ya zama kana da sana'a, shi ake nema. Ka yi aure ba sana'a, to wannan fa matsala ne. Amma in kana da sana'a, duk ƙarancin ta ka samu dama da ka yi aure, kar ka damu, ka yi auren ka dogara ga Allah. Saboda Allah ya ɗauki alkawari cewa akwai mutum uku, Allah ya ce wajibi ne, hakki ne akai na ma, Allah ya ce in taimake su. Daga ciki akwai mutumin da ya taso yake da niyyar yin aure. Shi yasa da ka ga a account ɗinka baka iya ajiyan 200,000, ana sa aurenka sai ka ga mene, 300,000 ya samu, wani aiki ya samu, ka tafi Abuja ka haɗo kansu, ka tafi Kaduna wani aiki ya samu, ka haɗo kansu cikin sauƙi. Saboda mene? Wal yasta'fif, saboda Allah madaukakin sarki ya riga ya faɗa, wal yasta'fif alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Kana kama hanyar, to Allah zai azurta ka. Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu. To matasa, in akwai talauci, Allah zai wadata ka, amma fa sai da sana'a. A'a, gurguwar fahimta ne fa, baka da cikakken sana'a ka ce in ana talauci a ƙara aure. To nan kuma daga kebul, kai fa ba kebul ba. Kai gatari da aka dinga jin ana zazzabga maka kawai. Yawa, sai ka sha kwana sai ka ji ana ce, "Baban Abba, he ka da ni kuke yi ne?" A ce, "A'a, ba da kai muke." Wallahi kira da ka dinga kira ta ko ta ina malam, kawai da ka dinga ji gabar da yamma ko ina sunanka ake kira. Saboda haka matasa nemi abin yi. Kuɗin lefe, dan ka fi ƙarfin kuɗin lefe, wannan abu ne mai kyau, amma yi ƙoƙari ya zama akwai sana'ar da za a iya riƙe matan. In ba haka ba, Za a wayi gari sai kai aure na dama, dan akwai 'yan aure na dama, Allah ya kiyaye. Saboda haka ulama'u bara Allah ne mai azutawa, ulama'u tumbuna Allah ke azutawa, ulama'u kwaram Allah ke azutawa. Ku daina tsoron talauci, Allah ne mai sama mai ƙasa, ƙasar ta Allah ne. Allahu yabsutur rizqa liman yasha, Allah shine yake yalwata arzikin sa ma wanda ya so. Yawa, saboda haka ku nema a wajen Allah. Yawa, ku nema a wajen Allah, ba wajen gwamna ake nema ba, wajen Allah ake nema. Allah shi ya ba wa gwamna zai baka. Ka nema a wajen Allah, ba wajen sanata ake nema ba. Allah shi ya ba wa sanata zai baka. Ka nema a wajen Allah, shi yake shi rep zai nema a wajensa. Allah shi ya ba wa rep kai ma zai baka. Saboda haka Allah yana nan. Yawa, Allah yana nan kuma yana rabawa, yana rabawa. Saboda haka ka nema. An ji wannan? Allah ya sake cewa ya ibadi, ya ku bayina, kullukum arin. Allah ya ce dukkaninku babu shakka tsirara kuke, ba mai kaya a cikinku, illa man kasautuhu, sai wanda na mene na tufatar da shi. Sai Allah ya ce fastaksuni aksukum. Allah ya ce ku nemi tufatarwa nan tufatar da ku. Ku nemi tufatarwa nan tufatar da ku. Allah ne ke tufatarwa. Ko yaya ka je ka dawo, ko da kuɗinka ka saya, to amma kuma ka tuna audugan da Allah bai saukar da ruwan da aka yi da shi ba, da mai da ka samu? To Allah shi yake tufatarwa. Saboda ka nema a wajen Allah. Komi na Allah ne, ka nema a wajen Allah. In ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka, saboda shi din Allah Allah ne. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka sai ya ce, Allah ya sake cewa ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, lalle kuna yin kuskure, kuna zunubi cikin dare da wuni. Wa ana aghfiru zunuba, Allah ya ce ni ina gafarta zunubai jami'an gaba ɗaya. Fastaghfiruni, Allah ya ce ku nemi gafara na, aghfiru lakum, zan gafarta muku. Ka nemi gafara a wajen Allah, Allah shi ke gafarta zunubi. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ka je hira ka yi fasikanci, ka nemi Allah ya yafe maka. Ka je hira ka yaudari yar mutane, ka nemi Allah ya yafe maka. Ka nemi gafaran Allah. Yawa, ina fata an gane. Yawa, yawa, ka nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta maka. An gane wannan? Ka guji yaudara, ka guji yaudara. Wannan kenan. Ya ibadi, Allah ya sake cewa ya ku bayina, lan tablugu barri, lalle ya kamata ku sani ku ba ku isa ku kai wani matsayi da za ku ce za ku cutar da ni ba. A nan wajen ne nake bukatan mutane su san waye Allah. Ka san wani idan aka dawo daga masallacin zuwa sai ce ai mun riga mun kai namu. Shi yana ganin wai kaman sallan da yake din wai Allah na wani amfanuwa da wani abu ne ma. A'a, shi ya kamata ka sani Allah fa Allah ne. Malam ka ji, da ka yi sallah da kar ka yi sallah, Allah na nan a matsayinsa na Allah Allah ne. Amma idan ka yi sallan kanka kake yi wa. Ina fata an gane, kanka kake yi wa. Amma sai Allah ya ce ibadan washi kake yi dan ya karrama ka ne kawai. Amma bai karuwa da komi. Yau da za a wayi gari duk duniya mu ce ba za mu yi sallah ba, Allah bai da faɗuwa akan komi, kuma bai rage masa komi cikin mene, cikin izzansa da mulkinsa da matsayinsa na Allah. Saboda haka muna da buƙatar mu san waye Allah. Muna da buƙatar mu san waye Allah. Allah ya ce wallahi lan tablugu darri, ko yaya kuka yi wallahi ba za ku iya cutar da ni ba, in ji Allah. Ko yaya kai ba za ka iya cutar da Allah ba, ko yaya kai. Allah ya ce fatadurruni, ballantana ku ce za ku cutar da ni, ba za ku iya ba. Walan tablugu naf'i, ku gane kuma ko yaya kuke ibada, da za mu koma dukkaninmu kullum mu dinga tsayuwan dare, mu dinga azumi har ƙarshen rayuwarmu, yau mu yi gobe mu sha ruwa, irin azumin Annabi Dauda. Allah ya ce walan tablugu naf'i, ku gane fa azumin ku bai amfana na da komi. Amma idan kuka yi, Allah ya ce, sai Allah dan ya karrama mu sai ya ce to ita azumi nawa ne, ni zan ba da sakamako a kanta. Ya ce warin bakin mai azumi ya fi ƙamshin almiski, dan ya karrama mu, amma ba wai dan yana amfanuwa da wani abu ba.
Ina fata an gane. Allah ya ce fatanfa'uni, ballantana ku yi tsammanin zan amfana da wani abu. Allah ya ce a'a. Allah ya sake cewa ya ibadi, ya ku bayina, ku saurara ku ji, ku fahimci wane ne ni, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ce ku gane ni Allah, Allah ne ni. Ni Allah, Allah ne. La ilaha illa ana. Allah ya ce babu wani wanda ake bauta masa da gaskiya ɗayan ɗaya da ya wuce ni, in ji Allah. Sai Allah ya ce ku sani ya ibadi, ya ku bayina, wallahi ku sani law anna awwalakum, da dan dawo tun daga mutanen farko, mutanen annabi da annabi Adam, in dawo da su, wa akhirakum, da mutanen ƙarshe wanda ba mu san yaushe duniyar da ta ƙare ba, wa insakum, Allah ya ce in tattaro mutane gaba ɗaya dukkaninku, wa jinnakum, da aljanunku. An taɓa Banu Jan wanda sun fi mu yawa, kai Yajuju wa Majuju ma sun fi mutanen duniya yawa, sun fi mutanen duniya yawa. Allah ce da dan tattaro ku gaba ɗayanku, da yajujunku da majujunku da mutanenku da aljanunku da komi naku. Allah ce in tattara ku ala atqa qalbi rajulin wahidin, ku zamo dukkaninku a ba ku zuciyar mafi tsoron Allah a nan duniya. Shine a ce dukkaninmu muna ibada tamkar irin na wani annabi daga cikin annabawa da Allah ya zaba. Ko Allah ya ce dukkaninku an ba ku imani kwatankwacin irin imanin Abubakar. Duk mu haɗu imaninmu a ce ya kai imanin Abubakar. Allah ya ce ya kamata ku sani ni fa ma za da zalika fi mulki shai'a, wallahi ba abin da zai ƙara mun a cikin mulki na, inji Allah. Kai malam, Allah Allah ne. Allahu akbar. Allah Allah ne. Shi yasa mutane ba su san waye Allah ba. Duk abin da muke yi, wallahi kar ka zata Allah na karuwa da wani abu ne a wajenka. Malam, da aka ce maka in aka kira sallan asubahi ka je ka yi sallah, kar ka zata idan ka je ka yi wai ka ƙara Allah ne a wannan ranar. A'a, ka yi wa kanka ne. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Wallahi ka yi wa kanka ne. Lokacin da aka kira sallan azahar aka ce je ka yi sallah, da aka kira sallah ka je ka yi sallah, wallahi ka yi wa kanka ne. Da aka kira la'asar ka je kai, wallahi ka yi wa kanka ne. Magariba da kai, wallahi wa kanka kai. Isha'i da kai, wallahi ka yi wa kanka ne. Saboda haka ya kamata ku sani da duk za mu haɗu duk duniya, da Europe da Asiya da Afirka da koma ina ne, da mutane da aljanu, kai da bishiyoyinmu duka, wallahi tallahi, da duwar watsunmu da ƙasarmu da samanmu, dukkaninmu da mala'ikun duka, wallahi da za mu haɗu dukkaninmu a ce mun koma yau duk bautan Allah za mu yi, ba wani wanda zai zo ya faɗi ya kira Inyasi ko ya kira Tijjani ko ya kira Imbabi ko ya kira Abdulkadiri ko ya kira Shehu Usman bin Fodiyo. Wallahi tallahi da mu koma duk mu yadda da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wallahi tallahi ba mu karan Allah da komi. Wallahi muna yi wa kanmu ne, duk muna yi wa kanmu ne. Saboda haka da buƙatar mu san wane ne Allah, da buƙatar mu san waye Allah. Saboda haka Allah sai ya ce ma za da zalika fi mulki shay'a, wallahi ba abin da zai kara mu a cikin mulki na. Saboda haka kafin a halicce mu Allah Allah ne. Ka sani kafin ka fara sallah, sallan da kake yi kafin ka fara sallah, akwai mala'iku da suke shiga Baitul Ma'mur su fita kowane rana 70,000. Bautan Allah suke tun farkon duniya, kuma har yau suna shiga su fita. Duk mala'ikun da suka shiga suka fita ba sa dawowa. Su ma ba sa karan Allah da wani abu, ballantana kai. To kenan ashe gata Allah yake so ya maka, wa kanka kake yi wa. To amma a samu wani shaƙiyi, wani shaƙiyi ya zo ya ce wai in Allah ya ɓata wai su suke gyara masa. Tsinanne, zindiki, Shehu Mai Kano Ghana, zindiki, ya ce wai idan Allah ya ɓata wai su suke gyarawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba girma irin na Allah, ka dubi sama yadda Allah yi ta babu gwafa, ka dubi yadda Allah ya shimfiɗa ƙasa, baka taɓa jin inda aka ce ya ɓarke ba. Ka dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya baza mana oxygen, malam, muke shaƙa. Yau kana jin a Najeriya inda sayan oxygen ake yi, da sun ɗaga mata subsidy, yanzu da baka isa ka saya ba wallahi. Nawa ake sayan oxygen na asibiti yanzu?
Nawa ake saya? Naira 23,000 nake jin suke sayarwa duk wuni ɗaya. Duk wuni ɗaya 23,000. Idan ka yi wata ɗaya a asibiti, oxygen ɗin dubu nawa da ka sha? Buga mana 23, ya kamata lissafi ya dinga kai musu ai. Malam, 23 so 30, 23,000 so 30. A'a, baka buga daidai ba. Yau ka gane Allah, ka gane Allah yana ma gata, ka daina iya shege, ka daina iskanci, ka daina shirka, ka daina bid'a. Wallahi tallahi, inda yau sayan oxygen din da kake sha, asibitin anguwanku, asibitin garinku za a kai ka, specialist na garinku, abin da ya shafi teaching hospital na garinku, a wata numfashi nawa da ka sha, malam? Da ka sha numfashin 600,000 da nawa? Da 90 a asibitin federal kenan. Wannan shine lissafin wata ɗaya. To buga mana shekara nawa zai bashi. Ka san na rantse maka da Allah, in baka kula da Allah ba da gatan da yake maka, idan da wallahi tallahi Allah zai sake ka akan oxygen ya daga kawai, wallahi tallahi mutuwa za ka yi. Dan kuɗin sa ya sai dai ka mutu. Yawa, miliyan nawa? Yanzu inda oxygen ne kai, wato malam, Allah Allah ne. Wallahi mu yan gatan Allah ne. Mu ne Allah yake son mu, mu kuma ba ma gwada masa soyayyan da ya dace. Yau inda a ce maka kai ɗan Najeriya ne, za ka sayi oxygen na shekara ɗaya, za ka sayi oxygen na shekara ɗaya da za ka shaƙa, sai ka sayi oxygen ɗin naira miliyan 8 da nawa? Da 280,000. In ta ɗauro, ustaz, in ta ɗauro har shekara ta ƙare, kuɗin da kake samu bai fi miliyan 2 ba. Shine iya samun ka, ka ci, ka sha, ka yi komi hala. Wannan shine abin da ake nema a wajenka na iya oxygen ɗinka a Najeriya, inda sayar maka za a yi. Allah ya baka kyauta, malam, kake sha kyauta, kuma a hakan kake zuwa kake zina, kuma a hakan kake zuwa wani ma ɗan luwaɗi ne, saboda Allah ya tsine masa albarka. Yawa, a hakan kake zuwa kake kwaram, kake zubarwa addinin musulunci mutunci, a hakan kake ci da addini, a hakan kake ƙarya da addini. Akwai wani masallaci fa a nan garin, wasu matsiyata suka je suka cuci wata, sun karɓi kuɗin ginin masallacin, hatta kafet ɗin masallacin an karɓa akan an saka, amma ginin bai wuce hirkos ba, duk sun ci. Kana shan numfashi Allah yake baka, kuma da a gina masallaci na Allah ka je ka karɓi kuɗin ka ci, kuma ka koma ka yi kwanciyarka. La ila Allah, malam.
Za a karɓi kuɗin kafin jin ne ba aka ji a gan ana noman shinkafa da kuɗin.
Shi ne haka ne labarin. Ita an gama komi fa a masallacin aka yaudare ta. Za a karɓi ulama'u sharri, ulama'u bara sun je ne fa za ma su karɓi kuɗin kafet ne, aka ce a zo a bincika, sai aka samu ana noman shinkafa a cikin masallacin. Wannan shine sharrin malaman sharri. Kuma har ma zo muna magana ka ce da ka kutsa baki a ciki, ka yi shiru da bakinka kawai. In ba haka ba, in muka tashi bankaɗa, yawo a garin nan zai iya fin ƙarfinka. Akwai tone-tone yawa. To amma a barka za a cikin gashinta yawa, dan damuwanmu shine mene? A gyara. Damuwanmu shine ku gyara. Amma in ban kaɗa kuke so, ka san wallahi za mu iya ban kaɗe ka, mu ɗaɗɗaye ka. Yawa, zaman garin ya fi ƙarfinka. Kwaram ɗin dai dole ya ƙare a garin nan, insha Allah ta'ala. Amma dai abin da muka faɗa shine lokacin ci da addini da zaluntan al'umma ya fa ƙare, insha Allah ta'ala. Ya fa ƙare, insha Allah. Na'am. Ba akwai caji jiki ba? Na'am. Saboda shi ya kamata mu gane waye Allah. Yau an wayi gari mu ce inda yan oxygen da ka yi na shekara, za ka samu oxygen ɗin da za ka saya ne na naira miliyan 8 da 280,000 da wani abu. To Allah ya baka kyauta kana sha, to ka daina sabon Allah, ka daina bid'a, ka daina shirka, ka daina zina, ka daina fasikanci, saboda iya numfashi idan Allah ya ɗauke maka, wallahi ka shiga bala'i. Kana ji kana gani a ƙasar ka sai dai ka mutu.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sake cewa, ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, yace wallahi da na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum da mutananku, wa jinnakum da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin, za a wayi gari duk ku zamo mutanen banza, ku zamo tamkar Fir'auna. Ah, ba shine yace ana rabbukumul a'la ba? Ba shine da ya ga bala'i yace amantu billadhi amana bihi banu Isra'il? Allah ya ce masa wa yace wa ana minal muslimina. Allah ya ce masa al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Kaji kenan. To da za a ce duk mutane su taru, da na farkonmu da na ƙarshenmu, da Yajuju da Majujun da aljanun da Dujal ɗin da koma wane ne, duk mu zamo ala afjari qalbi rajulin wahidin, mu zamo a wayi gari akan zuciya irin na Fir'auna ko irin na Dujal. Allah ya ce wallahi ma na kasa zalika min mulki shay'a. Allah ya ce ba abin da zai rage mu a cikin mene, a cikin mulki na. Shi yasa Allah ya ce iyasha yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Sai Allah ya ce wa ma zalika ala Allah bi aziz. Saboda shi Allah a wajensa ba komai ba ne wannan. Ya jama'a, mu ji tsoron Allah. Mata su ji tsoron Allah a cikin gida. Kina yin sihiri wa kishiyarki, duniyan nawa take, kwana nawa ne duka? Kin hana 'ya'yan miji zaman lafiya, kina cutan miji, kina zaluntansa, hasada ya hana ki zama da kishiya. Duka duniyan kwana nawa ne, hajiya? Ya kamata ki sani duk bala'inki, duk tsubbunki, duk bin malamai, malaman sharrinki, duk bin malaman tsubbunki, duk bin bokayenki, wallahi tallahi 'yan kwanaki ne. Duk abin da kika gama shukawa za ki je ki girbe. Saboda haka mata, ku ji tsoron Allah, ku daina bin bokaye. Mata, ku ji tsoron Allah, ku daina zina da aurenku. ‘Yan mata, ku ji tsoron Allah, ku daina zina da a cikin gidajenku. Zaurawa, ku ji tsoron Allah, ku riƙe aurenku, ku daina zinace zinace. Wallahi dukkaninmu za mu je mu tsaya gaban Allah. Duk za mu je mu tsaya gaban Allah. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka Allah ya sake cewa a ƙarshe, ya ibadi, Allah ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, Allah ce wallahi da na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum da mutanen ku, wa jinnakum da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, da su zamo, da su tsaya a wani falalin fili guda, fasa'aluni, duk ku tambaye ni. Allah kenan. Inda za mu taru a fili gaba ɗayan mu, duk a tara mu da mutanen da aljanun da Yajujun da Majujun da tumakan da kowa, fasa'aluni, Allah ya ce sai ku tambaye ni, fa'ataitu kulla insanin, Allah ya ce kowa ya tambayi abin da yake so. A ce meye matsalanka ustaz? Akwatunan aure. Meye matsalanka? A ce ka ce gida da mota. Kai ba meye matsalanka? Ka ce wallahi bebinka ne Fati ce ta daga ma hankali. Yawa. Kai meye matsalanka? A ce kai ai Zainab je kawai ta sa shi a gaba saboda ta hada wa ustaz zafi. Eh, ya zo bita kawai yana kallon fuskan Zainab a gabansa. Ce to ka je an baka ita. Kai meye matsalanka? Shi matsalansa miliyan 100 ne, an bashi. Kai meye matsalanka? Kai matsalanka Prado ne da gida, an baka. Kai meye matsalarka? Kawai kai matsalanka shine ka tara mata huɗu, to an baka su. Kowa ya zaɓi abin da yake so, kowa ya roki abin da yake so. Allah ya ce fasa'aluni, ku tambaye ni, fa'ataitu kulla insanin, kowa a cikin kun ɗauka in bashi. Allah ya ce wallahi ku sani ma na kasa zalika mimma indi. Allah ya ce wallahi baya rage komi cikin abin da na mallaka. Illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahra, sai dai kaman misalin ka samu allura sai ka je ka samu teku. Bamu da teku a nan. Wanda ya san Lagos ya san teku. Kai kana dan arewa, in baka tsallaka ka je Lagos ba ko ka je irin su Port Harcourt ba, baka san teku ba. Ba fa kogi ba, ka gane kogi daban, teku fa daban. Dan teku daga inda iyakan lanka ya tsaya zaka ga ya haɗu da sama ne. Ina fatan ka gane. In kana dan arewa ba yawo kake ba, ba za ka san teku ba.
To ka tambayi wanda ya san teku, sai ka ce masa misalin teku idan ka je kai da Allah, kofin gidanka idan ka ebi ruwa ka ciro, ka sa allura ka cire, ya san ka ebi wani abu? Randan gidanka in ka sa allura ka cire, ya san ka cire wani abu? Rijiyar gidanka in ka sa mata allura ka zaro da bakin alluran ya ɗiga, ta san ka sa wani abu? Ballantana kogin gidan, kogin garinku, ballantana kogin Dindima, ballantana rafin ina, rafin Gubi, Gubi Dam. Duk wa'annan ƙananu ne, wannan ba su wuce ɗan igiya ba a jikin mena, jikin teku ba su wuce ɗan igiya ba. Wannan da kuke kallo Dindima, kogin Dindima bai wuce ɗan igiya ba na teku, bai wuce igiya ba. Ina ba ta an gane. Saboda haka Allah ya ce wallahi kwatankwacin arziki na Allah da ke rabawa, da duk za mu haɗu kowa a bashi. Ba matsalan ka mota ba ne, kuma in ka same ta ka samu kuɗin mai ko? In ce in Allah ya baka Prado, ya baka biliyan 700, ya ishe ka? Ko aka baka tiriliyan 1, in ce shikenan. Kowa a ce an bashi gida da mota da tiriliyan 1. Kaga wani ustaz sai kike fa idanu yake yi. Ƙarin aurenka a sama wato. Yawa, ka san masu mata ɗaɗɗaya, Allah dai ba su daman ƙari. Dan rigiman ka, ka san me mata ɗaya, shi aboki ya faɗansa mata ɗaya ne. Wani kishiyarsa kenan, kishiyarsa mata ɗaya. Wani abin nan, wani tsoho irin yana da abin dariya haka. Aka zo aka ce ana hira ne da shi, aka ce masa, aka ce, "Baba, baba, ka zauna malam sai ta gaya maka magana yake ce kai rabu da shi. Ni akwai wata magana da dai gaya mun na bacin rai ne, shekara na 45 da mata ɗaya, ko wani bakar magana ne da ban ji shi ba." Ya ce duk wanda ya shekara 45 da mata ɗaya, akwai bakar magana da zaka gaya masa ne? Ya ce ya duk da ya yi maimaici yake shi yasa ko a jikina. Rabu da shi kawai, zai iya bari. To Allah ya ba da dama a yi ƙari, amma a dinga kintsa na cikin nan. Uwar gida ta samu madara, madara ya karɓe ta, taliya ya zauna a cikinta, musamman in tana shayarwa. Da Allah a dinga saya musu taliya da madara. Amma sai kaga mutum ta ciki a yankwane, wai yana ƙoƙarin kawo mata, baya fa iya ci da na cikin gidan. To zane shi ya kamata ku yi, miƙe shi ya kamata ku yi a anguwa, ku miƙe shi a masallacin anguwanku. Kai matanka tana shayarwa, ba ka iya saya mata madara, ba ka iya saya mata biredi, ba ka iya saya mata taliya ta ci. Ka san idan ta aihu ita kadai za ta iya cin ledan taliya ita kadanta, ita kadai, saboda cikinta ya buɗu. To ka zo malam, ba ka iya ciyar da ita, yaro ita bata ci ta koshi ba, ballantana yaron ya mene ita ke tsotsa. Yaron bai ci ya koshi ba, kaga yaro kaman kwasharko ya kama shi. Shi yasa yara abu kaɗan sai a ce maka a kai su ina, a kai su tamowa, a bashi tamowa. Saboda me? Uban ba ruwansa. Mace tana shayarwa malam, tana buƙatan abincin da zai gina jikinta. Saboda haka a gina uwar gida kafin a kawo bazaura. Ita ma bazauran da kake nema ɗin nan fa, wani ne ya turmusa ta a waje. Daga cikin nan yunwa ne fitar da ita. Yunwa, yunwa ya kore ta, ba gaya alaji. Yawa, yanzu kuma ka zo kana so ka je ka ɗauko ta ka kawo ita na wannan baka bata abinci ta koshi ba. To ka dinga bata. Amma dai abin da shari'a ta ce shine ka yi iyayenka in mace tana shayarwa, ka tausaya mata, ka dinga kawo mata abinci, ka dinga bata madara, biredi ya dinga ratsa ta, madara ya dinga shiga jikinta. An gane? Yawa, ta samu taliya enough ta ci. Yawa, aka tashi kawo bazaura, bazaura ta tabbatar a gidan akwai kwano. Yawa, ka san mata ba sa wasa da gida mai kwano. Sai kaga ko da zagi da ta danyi haƙuri ta zauna. Amma kai ga bakar magana, gashi ba kwano. Haba malam, kuma hakan kake so ka kawo wata, a ka ci a miƙe ka masallacin anguwanku. Saboda hakan za a ƙara aure, a dinga tunawa da uwar gida, a dinga kyautata musu. To amarya in ta zo, ita ma sai ta samu alhamdulillah, uwar gida falillahi alhamdu. Amma haka zaka ga uwar gida kamar tsohon silifas, wai mutum yana ƙoƙarin wai maimakon ya bata dan 10,000 ta samu ta dan daga komada, ko ya ƙara miyan gidan ya dinga su dinga dan samun nama akai akai dan ta dan daga komada. Dan akwai wacce kana kallanta wallahi ka san jikinta ba nama. Yawa, tana buƙatar tsire in dare yayi. Yawa, to wata rabanta da ta sa tsokan nama yanzu tana jiran dai lahiya yi.
Yawa, tun sallan azumi to sai lahiya, daga nan kuma sai mene? Sai azumi kuma mai zuwa. Saboda haka ya kamata mu dinga tausaya wa matayenmu, mu dinga yi musu iya abin da za mu iya. Akwai mala'iku suna nan kullum suna addu'a, Allahumma ati mumsikan talafa wa ati mumsikan khalafa. Kullum ka fito, in ka sayi kankana na 200 a waje, kar ka sa a yanka maka ka ce dan samun a plate. A'a, ka riƙe a leda ka shiga gida da shi. In aka zo dan wannan daddatsawan da suka yi da wukan, kowa ya ɗauki ɗaɗɗaya a sha hakura haka a sha ruwa. To sai kaga gobe Allah zai kawo 400 a saya. Amma lokacin da ka sabar da teburin mai shayi kuma baka tunawa da gidanka Alhaji, to zaka ga ba daidai ba. Ya ka zaka ga ba daidai ba, zaka ga ba daidai ba. Saboda haka dinga tunawa da mata a cikin gida, masu mata ɗaiɗai, masu mata biyu, a dinga tunawa da mata, a dinga nufatan gida idan an samo abu. Mata kuma su ji tsoron Allah, su dinga biyayya. Dan idan kina iya shege, kin ga ba inda za a yi tsire dinga shiga ɗakin ki. Yawa, da ya zo ya ce a ɗan zara guda biyu, sai ya tuna irin rashin mutuncin da kika yi da safe, ya ce kai, samun ɗaya kawai in ci a nan. Yawa, shine ka batta kawai ta ci halinta. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah ba abin da zai rage masa a cikin wannan. Allah sai ya ce ya ibadi, ya ku bayina, innama hiya a'malukum. Allah ya ce ya kamata ku sani duk abin da kuke aikin ku ne. Uhsiha lakum, Allah ya ce zan kididdige muku. Wallahi Allah na raba arziki yadda ya so, kazalika aikinka kuma da kayi, Allah ya ce zan kididdige muku. Summa uwaffikum iyaha, Allah ya ce sai in zo in cika muku umladanku akan sa. Ba wanda zai shiga aljanna da aikinsa. Ka bar ganin kana sallah kullum, bar ganin kana azumi kullum, bar ganin kana mene, kana kiyamul laili kullum, aikin ka zalla bai isa kai ka aljanna ba. In ka tuna zaman kabari shekara nawa zaka yi? Yanzu kana iya kwanciyan kabari sai a shekara 700 ba a tashi duniyan ba. To ka tuna shekara nawa kai a nan wajen, kai shekara 70 ne ko 80, daga nan sai ka mutu. Kana ganin aikin shekara 80 ya kai yayi guzurin shekara 700? Ko daga nan zaka gane aikin ka bai sai kai ka ba wallahi. To kenan ashe dole sai Allah ya mana rahama. Kar ka rudu da aikinka, kar ka rudu da ƙaryan Inyasi, kar ka rudu da ƙaryan Tijjani. Wai zai zo da aljihu guda 70,000, a kowane 70,000 zai kwashi mutum 70,000. Ƙarya ce, ziryan 419 ne. Yawa, shine 419 ne. Yawa, 419 ne. Saboda haka ka tsaya ka yi aiki, ka dogara ga Allah. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Ku yi aiki, Allah yana kallon aikin ku, zai cika muku ya ba ku lada. Annabi aka tambaye shi ya ce babu ɗaya daga cikin ku da ya shiga aljanna da aikinsa. Aka ce ko kai? Annabi ya ce ko ni, illa an yatagammadani Allahu bi rahmati. Yace face sai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Kenan ashe ba wanda zai shiga aljanna sai da mene? Sai da rahaman Allah. Sai ce faman waje da khairan, duk wanda ya samu alkhairi, falyahmadillah, ya gode wa Allah. Wa man waje da ghaira zalika, duk wanda ya samu akasin haka, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. Wannan hadisin babu shakka hadisi ne wanda yake koyar da abubuwa da yawa, wanda yake koyar mana da tsantsagwariyan sanin Allah Maɗaukakin sarki a matsayinsa na wadda ya kamata mu nema a wajensa. Mun ce Allah Allah ne, in ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. Muawiya ibn Abi Sufyan, akwai hadisi ingantacce wanda ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi na dubu wato ainihin 16,894. An ji Muawiya ibn Abi Sufyan yana yin huɗuba, ya ce sami'tu Muawiya yakhdubu ala hadha al-minbar. Wato ainihin ya ce na ji wato ainihin Muawiya yana yin huɗuba akan mimbarin da Annabi ya ba da sallah a cikin garin Madina. Lokacin ya zo ziyara Madina yake yin huɗuba. Ya kulu, sai yake cewa ta'allamunna annahu, ya ce ya kamata ku sani lalle la mani alima a'taita, lalle Allah idan ya hana ka ba mai baka. Idan Allah madaukakin sarki ya hana ka ba mai baka. Wala mutiya lima mana Allah, babu wanda ya isa ya bayar idan Allah ya hana. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Malamai suka ce babu wanda ya isa ya azurta ka ko ya baka wata baiwa idan Allah bai azurta ka da shi ba. Sai ya ce mai yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi, Yufaqihuhu fi dini, Allah sai ya fahimtar da shi addini. Yace sami'tu hazihi al-ahruf. Muawiya ya ce na ji wannan kalmomin ne. Muawiya da hawan jinin yan Shi'a. Muawiya waɗanda bakin kaya, bakin tafiya, baƙar zuciya, baƙar aniya, ba sa ƙaunarsa. Su ne suwa? Shi'a. Muawiya sahabin Annabi, shugabanmu, kuma bayan haka kawunmu. Ko ka ƙi ko ka so, Muawiya kawunka ne. In ka ƙaryata kuma kai kafiri ne. Me yasa? Saboda Muawiya, Ummu Habiba ita ce yassa. Allah kuma ya ce matan Annabi iyayenmu ne, wa azwajuhu, matan Annabi iyayenmu ne. Shi kuma ƙanin matan Annabi ne. Kaga ƙanin mahaifiyarka kawunka ne. Saboda haka Muawiya kawunmu ne. Yana fata an gane. Saboda duk wanda ya zagi Muawiya ya zagi kawunsa. Ku ji 'yan Shi'a, duk wanda ya zagi Ummu Habiba ya zagi mahaifiyarsa. Duk wanda ya tsine wa Muawiya ya tsine wa kawunsa, kuma shi ma tsinanne ne. Duk wanda ya tsine wa Ummu Habiba ya tsine wa uwarsa da take gida ta haife shi, kuma shi ma tsinanne ne. Wannan kenan. Yana fata an gane. Saboda haka ya ƴan uwa, in za mu nema, mu nema a wajen Allah. Allah Allah ne. In ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. Saboda haka da wannan yasa duk lokacin da muka tashi mu dinga addu'a. Akwai addu'a wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake yawan yi: Allahumma inni as'aluka al-huda, ya Allah ina roƙonka shiriya, wattuqa, ina roƙonka tsoron Allah, wal gina, ya Allah ina roƙonka wadatan zuci. Allah ka wadata mu wadatan zuci, wal afaf, Allah ka wadata mu da kamewa, ka raba mu da roƙo, ka raba mu da maula, ka raba mu da kwaɗayi, ka raba mu da bara, ka raba mu da ci da addini, ka raba mu da ci da ceto. Ya Allah ka wadata mu da tsayuwa da kafanmu. Wannan addu'an addu'a ne mai tsada, mu dinga yin ta. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya daura mu akan daidai. Wannan shine wannan lakca da muka ce za mu yi mai taken Allah Allah ne, mu nema a wajen Allah. In ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. Kuma ka dinga yawan wannan addu'a: Allahumma la mani lima a'taita, wala mu'tiya lima mana'ata, wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Nan za mu dakata insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu, Allah ka shirye da mu, ka shirye da malaman mu, Allah ka daura mu akan tafarki na ƙwarai. Wannan masallaci da yake anguwan Wayan Makafi, Allah ya sanya masa albarka. Wannan masallaci Allah ya albarkace shi. Allah madaukakin sarki ya albarkaci al'umman wannan masallaci da al'umman wannan anguwa. Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya tarbiyyantar da ƴaƴanku akan tafarki na ƙwarai. Ƴaƴanmu da suke fama da kanne da yayu da suke fama da matsalan shaye-shaye, Allah ya shiryar da su. Waɗanda kuma suke son aure, Allah madaukakin sarki ya ba su kuɗin aure. Kannanmu da suke son su yi aure cikin mata, Allah ya aurar da su. Zaurawa da suka fito, Allah ya aurar mana da su. Allah madaukakin sarki ya wadata mu, Allah ya wadata mazaje su cika gidajensu da mata, Allah ya wadata su. Allah ka saukar mana da manja, ka saukar da man gyada, ka saukar da shinkafa, ka saukar da mai. Ya Allah, wa'annan shugabanni in da su canja, Allah madaukakin sarki ka sa su canja, ka shiryar da su. Idan ba za su canja ba, ya Allah ka canja mana su da wanda ya fi su alkhairi. Ya Allah, duk wanda a burinsa yake da burin ya tsananta wa 'yan Najeriya, Allah ka tsananta masa. Ya Allah, duk wanda yake da burin 'yan Najeriya su huta, Allah ka kawo masa hutu a rayuwarsa. Ya Allah, duk wanda zai zame mana matsala, Allah ka jefa matsala a rayuwarsa. Ya Allah, ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya, ka kawo zaman lafiya a Sokoto. Ya Allah, ka kawo zaman lafiya a Katsina. Allah ka kawo zaman lafiya a Zamfara. Ya Allah, ka kawo zaman lafiya a Kaduna. Ya Allah, ka kawo zaman lafiya a Niger. Ya Allah, ka kawo zaman lafiya a Bauchi, yankin Alƙaleri, yankin Mansur. Ya Allah, da aka kakaba mana rashin zaman lafiya, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Wayannan yankin da nafin, Allah kai mana maganin su. In da su shiryu, Allah ka shirye su. In ba da su shiryu ba, Allah ka walakanta su, Allah ka kaskantar da su, Allah ka sa su yi mutuwan jaki akan bola. Ya Ubangiji Allah, idan da su shiryu, Allah ka shirye su. Idan ba da su shiryu ba, Allah ka daidaita su, Allah ka tarwatsa su. Allahumma asihim adada waqtulhum bidada wala tugadir minhum ahada. Allah ka daura azabtar da su a hannun sojojinmu. Allah ka ba da sa'a wa sojojinmu.
Ka ba da sa'a wa 'yan sandanmu, ka ba da sa'a wa civil defense mu, ka tsare mana mutuncinsu, ka tsare mana lafiyarsu, ka tsare mana su, ka ba su nasara akan wayannan miyagu. Allah, ka yi mana maganin su. Ya Allah, duk wani shugaba mai hannu akan yadda za a halaka mu dan ya wadata kansa, Allah, ka yi mana maganin sa. Allah, ka halaka shi. Ya Ubangiji Allah, in zai shiryu, Allah, ka shirye shi. In ba zai shiryu ba, Allah, ka yi mana maganin sa. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka kawo mana zaman lafiya, ka kawo mana zaman lafiya wannan ƙasa tamu. Allah, zaɓen da muke fuskanta, Allah, ka wakilta mana shugabanni na ƙwarai. Allah, ka kawo mana shugabanni na ƙwarai. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana. Allah, ka shirye matasan mu, ka daura su akan tafarki na ƙwarai, ka wadata mu wadatan zuci. Ya Allah, ka raba mu da maula. Allah, ka raba mu da bara. Allah, ka raba mu da ci da addini. Allah, ka raba mu da kwaram. Allah, ka wadata mu wadatan zuci. Allah, ka sa abin da ya gamshi annabi mu ya gamshe mu. Allah, ka daura mu akan shiriya da tafarki na ƙwarai. Allah madaukakin sarki, ka wadata mu da bin sunna. Allah, ka raba mu da sharrin bid'a, ka nisanta mu da bid'a, ka tabbatar da mu akan sunna, ka daura mu akan sunna, ka raye ƴaƴan mu akan sunna, ka raye zuriyar mu akan sunna, ka ba mu juriya akan tafiya akan tafarkin sunna. Ya Ubangiji Allah, ka sa aljanna ce makoman mu gaba ɗaya. Allah, ka albarkaci rayuwar mu. Allah, ka albarkaci rayuwar mu. Ya Allah, ka mana jarraba na da mu ya ɗauka. Allah, ka raba mu da jin kunyan duniya da na lahira. Ya Ubangiji Allah, ka raba mu da jin kunyan duniya da na lahira. Allah, ka wadata mu wadata na ƙwarai, ka ba mu wadatan zuci, ka raba mu da talaucin duniya da na lahira. Allah, ka ba mu aljannatul firdaus. Allahumma inna nas'aluka aljannatal firdaus. Allahumma inna nas'aluka aljannatal firdaus. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Ban sani ba idan akwai mai tambaya. Idan akwai mai tambaya, insha Allah ta'ala. Na Maiduguri, Allah ka kawo musu zaman lafiya. Ya Allah, ka raba mu da sharrin yan Boko Haram. In da su shiryu, Allah, ka shirye su. In ba da su shiryu ba, Allah, ka yi mana maganin su. Idan akwai mai tambaya ko ɗaya biyu haka sai a yi, mu ba da minti 5 insha Allah ta'ala. In babu kuma sai mu yi addu'a insha Allah ta'ala. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Masu karɓan easy buy, me easy buy din? Na waya.
Easy buy.
Me easy buy din?
Wayoyi ne ake sayarwa.
Na'am.
Waya ana sayar da ita 100,000.
In ana sai da waya naira 100,000.
To da a baka ita a 110,000.
Na'am.
20 ya ka biya da kaɗan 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 har ka mallake ta, shine easy buy.
In ka je siya da kuɗinka, ya farashin yake?
Da bambanci.
To haramun ne. Haramun ne, bai halatta ba. Duk kasuwancin da aka kulla shi, idan da ka saya da kuɗi daban farashinsa, in da ka yi kaza kuma daban, wannan bai halatta ba musulunci. Ba a ɗaura kasuwanci farashi kala biyu akan kasuwa guda ɗaya. Saboda haka bai halatta ba. Easy buy haramun ne in dai haka tsarin yake. Musulunci bai yarda da shi ba. Ka yi haƙuri, ka yi asusun ka. Me dolan dole sai ka, me yasa matasa suke takura kansu? Abinda baka da hali dole sai ka yi shi ne. Da kana so ka sayi waya ta naira 300,000, ka yi asusu a hankali mana. Me na sauri? Kuma yanzu kai a lissafinka, kai ɗan gidan Malam Tanko, kwata ya tsaga ƙofar gidanku, ba ka ganin akwai zari a ciki, ka je ka sayi wayan naira 200,000, me za ka yi da shi?
Sace ma malam.
Gaye ya zara zarɓaleliyan wuka ya karɓe ta, ka koma ka je ka yi tagumi, wanda ko Allah ya isa a zuciya a wajen baka isa ka yi ba, a zuciya baka isa ka yi ba, saboda ka ga wuka. Alaji, eh malam, gaskiya ne malam Salu, akwai asara da rashin lissafi gaba ɗaya. Easy buy na kasa rayuwarka da ta yi akan mashin ko akan menene. Bayan nan kuma wai magana ke tada magana. Akwai wani sara da matasan mu suka samu na hayan mashin, shi kuma mai sunan tsarin. A je a yi hayan mashin ranar Asabar ɗin nan 40,000, 30,000, a zo ana ta bubu a cikin gari, in ta fashe kai za ka biya. Kuma wuri ɗaya ne 30,000 ko 40,000 suke karɓa ne?
Ya danganci da yanayin alaƙa.
Ya danganci
Sabbi ne daldal, amma an ka fasa kai da ka biya.
Roba ba?
Roba.
Inji ne ko me ya faru?
Ba matsala, amma in roba ka fasa da ka biya. To da wannan ya saka saƙo zuwa ga 'yan easy buy. Sana'ar easy buy dai haramun ce. 'Yan kasuwan kwantena, 'yan GSM, ku ji, sana'ar easy buy ta saba wa karantarwan Annabi. Saboda haka in za ka yi kasuwa, ka tara kuɗinka a hankali ka sayar. Ba laifi ba ne a matsayinka na ɗan kasuwa ka ci riba ko nawa ne, amma ka sassauta wa al'umma. Yanzu easy buy, in ana sayar da waya a naira 100,000, sai ka sayar a easy buy a 120,000, dan ba a ranar za a biya kuɗin ba, wannan haramun ne.
Amma inda wayan za a zo saya sai ka ci riban 120,000 a ranan, wannan abin da ka ci halal ne, riba ne, baya abin nan. Riba sai dai a ce ka tsananta wa mutane, bai kamata ba, amma riban da ka ci halal ne, kasuwa ce. An gane? Saboda haka 'yan kasuwan GSM, 'yan GSM Village, 'yan kwantena, me sunan na Kano ne? 'Yan Farm Center, a ji tsoron Allah. Easy buy ya saba wa karantarwan Annabi. Easy buy haramun ne. In ka karɓa ma ka tuba ka bari, ka je ka tara kuɗinka a hankali ka sayi wayarka. Shawari ga matasa, gurguwar fahimta ce, mummunan lissafi ne. Ka tafi ka je kana ɗan gidan Malam Tanko, kana ɗan gidan Alhaji Jatau, kwata ya ratsa ƙofar gidanku, ƙofar gidanku ko ƙofa babu, yawa ginin gidanku ko filasta babu, ka je wai ka sayi wayan 200,000. Akwai gurguwar fahimta a cikin wannan. Yawa, kawai wai dan ka matsakale, kawai ka yi selfie, wai dan a ce wai mene, wai bidiyo, dan a ce kai shi babban yaro ne. Ai babban yaro ne kai. Kaga iPhone ɗin da take hannunsa kuwa? iPhone 17 ne, 18 ne, 20 ne ko 19 ne, ga ta nan dai. Shi faɗan iPhone ne. Capacity banza in ba tauhidi, malam. Capacity ka na banza in baka san Allah ba, baka san Allahu wahid ba, baka san Allahu ahad ba, baka san haqqullahi alal ibad ba, baka san haqqul ibadi ala Allah ba, baka san haqqur rasuli alayka ba, capacity ka na banza ne. Capacity banza, baka san Allah ba. Capacity banza, baka iya daga Kafi zuwa Nasi ba. Capacity banza, baka da haddan daga Kafi zuwa Nasi. Capacity banza, baka iya karanta Fatiha da tajwidi ba. Capacity ka na banza, baka dan galawan donka. Capacity ka na banza, a haban ka ba gemu. Malam, capacity ka ya zama na shara. Yawa, capacity banza in ba a san Allah ba. Malam, in ba a san Allah ba, capacity bai da amfani. Idan baka tsai da gemu ba, baka da capacity. In baka dangala wando ba, baka da capacity. Yawa, iya capacity kenan, malam. Ina ba ta an gane. Capacity kenan. A ji a taba ka a haddan ƙasa, a jika akwai 10 mafi karanci. Ba tun daga alamtar ka gudu a Islamiya har yau ana neman ka, allon ka yayi baki a can. Yawa, saboda haka baka da capacity, malam. Ka san Allah, hakkin Allah, hakkin Allah, hakkin manzon Allah. Ka san iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka zo faɗuwa ka kira Allah. Ka gane ba a yin sallah a masallaci mai kabari. Ka gane in kai sallan Juma'a a masallaci mai kabari baka da sallah. Ka gane wannan shine kana da capacity. Amma in kai batan kai baka san Allah ba, ka je ka haɗu da Allah, da ka koma valuate, za ka koma minus, da ka koma zero. Yawa, baka da capacity. Ina fata an gane. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Capacity kenan, mu dogara ga Allah. Wannan kenan. Saboda haka matasa, a dogara ga Allah, a dinga kyautata wa iyaye. Babanka na yawo da tsohuwar keke, kana riƙe wayan 300,000, sai da ita ka saya masa mashin, ka bashi kuɗin mai 50,000. Ina fata an gane. Wannan shine daidai. Allah ya sa mu dace. Hariri ya taso, mu dakata haka, sai zama na gaban Allah ya yadda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.